Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa part 2 a cikin wannan complete 3D modeling animation tutorial using Blender. Wanda a bidiyon da ya gabata na bayani akan Blender interface, navigation and shortcut keys. Wannan lokacin da ya kamata mu gyara zama a girgije a zauna da kyau, za mu fara a rami bayani akan wannan bidiyon ne, bayani akan fahimtar fundamentals of 3D model a Blender, fahimtar fundamentals na 3D model. Wannan shine part 2. Kada manta, idan baka part 1 ba, ka koma ka kalle shi. Sannan idan baka fahimci me ake nufi da 3D model ba, na yi video na introduction to wannan course, yana ƙarƙashin wannan bidiyon. Ka fahimci me ma ake nufi da 3D model before ka shige cikinsa. So welcome back to Blender again. Click, left click, mu cire splash screen. A yau za mu fara 3D model. Kamar yadda na fara, mu amfani da real world project, mu amfani da shi mu fahimci 3D model. Kafin mu fara komai, za mu je kan object mode, mu koma kan edit mode. Tab to go to edit mode, tab to go to object mode, kada manta. So wancan features da na bamu ɗazu, dukkan su yadda ake amfani da su akan object mode, haka ake amfani da su akan edit mode. Bari na yi zoom in da middle mouse ne, tab to go to edit mode. Zan ga ina da nan gurin ya canja. Kalla da kyau, ramuka nan ya canja, nan ya canja, tools sun canja. Wannan ba na amfani da shi, T mai da shi alaba da sa. Mu yi tab to go to edit mode, tab to go to object mode. So idan muna kan object mode, muna iya cewa G to grab ko R to rotate, S to scale. So tab to go to edit mode, za mu ga wasu features guda uku sun fito a nan gurin. Number one, muna da vertex. Vertex shine wannan ɗigon da ke bada angle na kowane kalan object, wanda guda ɗaya na kan shi da vertex. Idan suna da yawa kamar haka, zaka kira su da vertices English. So anyway, kuma me ake cewa vertices, a ƙara masa es, shine jam'in su guda da yawa. So vertex, za mu yi connecting vertex guda ɗaya, mu ce G to grab, R to rotate, daga vertex mara magani. Amma vertex guda biyu, za mu iya sa G to grab, R to rotate, S to scale. Na sai wannan vertex na sama duka, S to scale, G to grab, R to rotate, RZ on Z, RX on X, RY on Y, S to scale, SX, SZ, SX on X, XY. Haka G din ma, G to grab on Z axis, on X axis, on Y axis. Right click in ajiye, tab to go to object mode. So za mu fara aiki. X to delete vertex object. Ana goge, yawanci 3D artists na goge default cube ko default mesh na cikin Blender before su fara aiki, wanda ban san me dalili ba. Ni ma dai na goge. Idan ka san me dalili, kamar rubuta mana comment section. Sannan kuma idan ka gano bolar da wannan mesh suke taruwa idan an goge su, ina buƙatar da sani. Shift M, ƙara new mesh cube. N, mu buɗe wannan panel ɗin. Ko da naka bani N, N, letter N, ka buɗe shi ka mai da shi. Abin da na fara shine tab to go to edit mode, H select everything, G to grab on Z axis, GZ kenan, sai sa 1, sannan enter, tab to go to object mode. Wato na yi grabbing ɗin shi 1. Z axis zan mai da shi 3 meter, tsayin gida daga cikin ɗaki zuwa sama 3 meter is okay, 3 meter yayi. Sai Y axis zan mai da shi 5 meter, 5 meter Y axis, zurfin gidan. X axis zan mai da shi 7 meter. So 1 to go to front orthographic view, za mu ga gidan namu ne yadda yake haka. Zurfin shi is 5 meter, wato Y axis wannan yellow kenan ko. X axis kuma shine wannan orange din, wanda shine muka mai da shi 7 meter. Sai Z axis shine a tsaye, baka ganin kalar Z axis sai kana kan front orthographic view, za ga ya koma gashi nan blue ɗin nan. So abin da zamu fara shine modeling. Creativity ne, wato akwai hanyoyi da yawa da ake modeling da su, wanda kowa da kalan yadda yake amfani da shi, kamar fasaha ce. Dan yi amfani da wani method din yanzu, ka zo ka amfani da wani method ka wuce ni sosai. Sai dai akwai hanyar da na kirkiro, ko in ce hanyar da na tunani akan yadda ya kamata na tafi da wannan model din. Hanyar zai dan zama long process, amma kuma na yi shi ne saboda as a beginner mu fahimci fundamentals na 3D model sosai, wanda idan ka tashi next ka fahimce shi very deep, ba ma sai ka wani method din bai idan zaka naka model din. So hanyoyin da zamu bi a wannan model din, na farko shine idan da zamu haɗa da nan ɓangaren na gidan da nan ɓangaren na gidan kamar su ɗaya, so za mu yi amfani da abin da ake kira da mirror modifier. Idan ka je ka kalli madubi, ka kalli mirror, ai za ganka complete. Bari ba misali da ɗan adam. Da nan rabin fuskar ka ta nan da nan rabin ka na dukka a ɗan adam iri ɗaya ne, sai dai an samu akasi, ka ji ciwo ko kuma akwai wani matsala. Amma dai normal mutum, rabin shi na nan da rabin shi nan daidai ne, yadda idan ne yake hakan irin yake.
So idan ka tashi za ka yi model ɗin character kamar na mutum, za ka yi amfani da mirror modifier. Ana kiran abin da mirror. In ka taɓa wannan hannun, so wannan hannun ma sai dinga taɓawa, sai sun tafi at the same time. So abin da za mu gidan kenan, tunda cewa gidan nan ɓangaren na gidan iri ɗaya ne da nan ɓangaren na gidan. So bayan mun clicking akan wannan gidan namu, mu je kan properties panel, za mu ga ana kiran wani abu da modifier. Ga wani abu a gurin, shine screwdriver, plier, spanner, sorry, spanner. Wannan ana kiran shi da spanner. Under spanner na za mu sami modifiers. In kai clicking akan add modifier, ga modifier. So before me wannan mi clicking akan shi, mu je tab to go to edit mode, Control R to add a loop cut. Idan ka hana nan gurin, ba za ka gan shi ba. Kana nan gurin, ka zo ta gefe nan, zai dawo ta gefe. Kaka dana ba wannan na komai ba, gashi nan. So yana zo daidai nan ne, click. In ka click, zai ci gaba da yawo a hannunka, kana gani. Da kai right click, za ka ajiye shi a inda yake, min siyama kenan. So tap to go to sorry, edit mode, in koma kan wireframe, Z wireframe, ko je nan ne clicking akan wireframe ne, selecting wannan vertex din, X to delete vertex. Na yi deleting wannan vertex din ta Z, na koma kan solid. Za mu ga gidan namu gashi na huda cikin mesh din. Wow, gashi nan cikin mesh, yau muka fara ganin cikin mesh. So anyway, ran sa masa mirror modifier ta hanyar zuwa kan nan dan mirror modifier, ga mirror da kayan da mirror zai nuna maka mirror. Tap to go to edit mode. Wannan ga mana ya mirror yake aiki. Da na ce G X on X ne grabbing wannan mesh din, za mu ga gashi nan yadda wannan yake motsi, haka shi ma wannan yake motsi. So before mu yi nisa, Control S to save. Ran yi save din shi a desktop, Skill Spectre Hub. Na yi save din shi. So yanzu aiki na, na yi save din shi in case ko da ina yawan aiki, yana ganin da Control S, saboda kar a samu not responding ko problem ya sa aiki na da farko. Bana manta da wani interview da aka kira wasu mutane, sun je gurin interview, kawai sai aka ba su kwamfuta dukansu, aka ce kowa ya buɗe kwamfuta ya fara aiki. Ana ta aiki, ana ta aiki, ana ta aiki, kawai sai aka sa wani a gurin, kawai manajan gurin sai kashe wuta gurin gaba ɗaya. Wuta na kashewa, kawai kowa inna lillahi. Kwamfutan desktop ne, ba laptop ba ne. Ana zuwa kawai sai aka ce, so wayanda suke saving na aikin su sun ci interview, wanda bai sai saving ba, Allah ya ba da sa'a. Saboda saving is very important. In kana aiki baka yin saving, to kuma kana tafka da warwara ne. Problem ɗaya, ana ɗauke wuta, kana fara desktop, aiki ya tafi. So na ɗan ba mu wannan ne just mu fahimci a mahimmancin yin saving. So ram muna da option guda ɗaya, tap to go to edit mode. Na ce G kamar da na faɗa, in na zo nan gurin, gashi nan yana wucewa har ya je bulta na gurin. To ba na so ya dinga wucewa, ina so da ya zo nan ya manne da ɗan uwansa. So da mun danna clipping, zai manne, zai daina wucewa. Da ya zo, ko ka wuce ma da hannunka, ba zai wuce ba. So kar manta, bayan sa mirror a danna clipping. So abin da na fara shine mu koma kan one to go to front orthographic view. Sorry, bari kunna screencast. Yawa. So Control R to add a loop cut a karkace, amma an kai shi a dan yi sama kamar daidai nan, dan ya sa masa minus 0.4, ko kuma bashi haka. Idan muka kalli nan, na koma kan wireframe, zan ga wani layi grid ɗin nan. So na kai shi kusa da wannan grid din, ne zoom zan gani. Ina so ta kusa da wannan grid din, GZ, kusa da wannan grid din. Ana gani? Na kai shi nan gurin. Sai in ƙara danna Control R in sa loop cut, amma shin kashi rabin nan gurin, rabi kamar haka. Ana gani? Akwai hanyar da nake so na ba ne mai sauƙi ne wannan aikin. Sai in ƙara danna Control R. Sorry, na yi mistakes. Kafin na mu tafi nan gurin, mu koma kan face select, mu selecting wannan face ɗin, mu danna Shift D to duplicate, right click, mu pasting, P to separate by selection, wato mu raba shi da wancan. Wannan object daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Wannan shine gidan, wannan shine roof. Za mu yi zuwa ma mu rename ɗin shi, mu double click a nan gurin, mu sa main, wato main gida kenan. Sai mu je nan gurin mu sa masa suna, double click, mu sa roof, ko ka sa kwano, tunda Hausa ne mu kwano. Yes, so ga kwano, ga main kwano. So na clicking akan gida, na koma kan tab to go to edit mode. So one to go to front orthographic view, karanta da 7, Control R, sa new loop cut, in kashi ma rabi kamar daidai nan gurin, ajiye shi a nan. Sai na da Control R, sai na murza ma with middle mouse, samar da guda uku ne, click, left click, right click, na ajiye. Ga wani abu nan a sama nan yana ta wani walwal walwal. Abin da sake wani walwal din, za mu zo mu sani Mesh ne ke manne da mesh, to dole ne dinga wannan walwal ɗin, wanda za mu yi clicking akan shi. Ga wani alamar ido a nan, mu clicking, mun yi hiding ɗin shi, ko kuma H to hide. Kana da ayyuka da yawa sama 100, ya gana suka focus akan wani abu guda ɗaya, kai dinga ma distraction, sai ka je nan gurin kai hiding ɗin shi, ko ka click a nan, ko ka clicking akan shi ka ce H, Alt H on hide everything. So H to hide ne, clicking akan shi, tab to go to object mode. Da ta nan gefen ma na ƙara Control R, sa loop cut, left click in ajiye shi tsakiyar nan kenan. Control R in sa loop cut guda biyu a nan, Control R in murza middle mouse in sa guda biyu, right click in ajiye su. So sai na zo in fara aiki. Abin da na fara shine na koma kan face select. Muna da vertex select, shine wannan da ake selecting vertex da shi. Muna da edge select, wanda ake selecting edge da shi, kamar wannan G to graph, edge, G to graph. Muna da face select da ake selecting face da shi, kamar wannan face din, G to graph, G to graph. So duka za mu yi amfani da su a cikin wannan tutorial. Mu je mu clicking akan face select, mu selecting wannan face din, shift mu danna wannan face din, shift mu danna wannan da wannan, shift mu danna wannan da wannan na kusa da ƙarshe. An gan su. Sai mu danna X to delete face. Wow, for the first time mun huda window. Gashi nan, saboda akwai mirror dai, abin da ne a nan gurin automatic sai wannan ɓangaren, sai wannan ɓangaren, sai wannan ɓangaren. Kar mu manta da wani abu mu sa shi a cikin kwakwalwar mu, shine Blender yana auna yawan vertex da ke cikin aikinmu. Idan kai clicking akan wannan ɓangaren, kai clicking naka na statistic, zai gaya maka cewa kana da object guda uku. In na clicking, na taba ɗaya cikin uku. Object uku na shine akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. In na unhiding wannan, zai na cewa ma object huɗu nake da shi, four objects. To dan unhiding na hiding roof, ina da three objects. Sannan ina da vertices guda 217, da yawa. Blender yana calculating din vertex da muke da su a cikin aiki. Wannan shi yake sa aiki yake nauyi a computer, especially kana amfani da ƙaramin computer, ko kuma kana amfani da ko kuma aikin ka babba ne. In ka zo rendering ma mai da shi video ko hoto, wannan zai baka problem ba na wasa ba. So wata dabara za mu rage vertices da ke aiki mu from 2000 su ragu zuwa haka? To wannan shine tab to go to edit mode. Zan yi amfani da wani method mai sauƙi wajen yin wani aikin. 7 to go to top orthographic view. Ina kan face select ne haka ne, selecting duka wannan face da ke saman nan kamar haka. Dan ga na selecting din su, sai dan na X to delete face, tab to go to object mode. How many vertex? Sun kuma 172, wato na rage vertex din da ke nan gurin. So the same vertex da ke kasa ma, tab to go to edit mode, ne clicking akan 7 to go to front orthographic, top orthographic view, ne clicking akan wa'annan, X to delete face, tunda sama da ƙasa da ba su amfani. Tab to go to edit sun kuma 126. So wannan shine hanya mai sauƙi da na rage vertex, wanda zan yi unhiding ɗin roof ɗina da shi. Na rage vertex a wannan gida. Before na je ko ina, bari fara da roof. Tab to go to edit mode, ne clicking akan edge select, ne selecting wannan edge ɗin, GZ to graph on Z, in sa 2.5, enter. Wannan shine kwanan da yake jikin gidan. Sai na clicking akan wannan edge ɗin, E to extrude on X, EX kenan. Da na zo nan zan clipping, shift nan na wannan, shift nan na wannan, F to fill. Click akan wannan edge select, shift da wannan, F to fill. Na yi filling ɗinsa. Tab to go to object mode. Sai kuma 1 to go to front orthographic view, S X to scale on X, in ja shi zuwa kamar nan. Aka zuwa nan gurin, ka sa X ɗinka ya koma 8, tunda na gaba ni 8 point something, so na mai da shi 8. Sai kuma 3 to go to right orthographic view, na ɗan yi zooming shi yana S Y, ɗan yi scale ɗin shi on Y kaɗan, ya ɗan data nan gefen, something like that, ya koma 5. 5 ya yi kaɗan, so 5.5. Bari mu ga 5.5. Kai, 5.1, 5.1 ya yi. Ba na so gaban gidan ta sama yawa, ta gefe ina so ya haka, amma ta nan gurin ba na so haka, saboda dalilin da yasa, akwai dalilin da yasa nake so ne haka. Abu na gaba da za mu yi a nan gurin shine za mu fara da a ƙasan gidan. Shift A, mu sa mesh cube, tab to go to edit mode, GZ, graph on Z, mu sa minus 1, enter, tab to go to object mode. Sai mu zo Mu danna 7 to go to top orthographic view, S X to scale on X, ƙara mai girma ya ɗan leko kamar haka, ya koma kamar 8 shi ma. S Z S Y, sorry, na grabbing ɗin shi on Y, amma on Y ina so ya ɗan yawa, kamar ya kai on Y ya kai kamar 6.5, 6.5, wace a 6.5. Wai tilmi kaga wani tudu. To tsayin shi mai da shi z axis 0.15. Wannan shine floor ɗin da gidan yake da shi. Za ka yi renaming ɗin shi ma da double click, mu sa masa suna floor, ƙasa ko ƙasa da Hausa. 3 to go to right orthographic view, GY mai grabbing ɗin shi on Y ya da kamata nan gefen. Wato ba na so na bar space mai yawa a baya, amma ina son bar space mai yawa a gaba. Kai, wannan bai yi ba. Mai da shi ya koma 7. Yawa, 7 is okay. Ina koma 7 or 7 to go to top orthographic view, sorry, ko da ina sauri na ce na clicking anan. Na koma kan wireframe, zan ga cewa in na hiding ɗin misali kwano, na hiding na kwano, space ɗin da na bari a nan shi na bari a nan gurin, space ɗin da ke nan na floor ɗin shi na bari a nan gurin. To zan iya mai da kwano, na koma kan wireframe ta hanyar na shift Z. Hanyoyi guda uku na shifting between view: ko wanda ta nan gurin na wireframe, solid, wireframe, solid, ko shift Z, shift Z, nan ga shifting between shift Z, shift Z, ko kuma Z ne haka, Z ne haka. To duk wanda kai ma a cikin sauƙi. Saura mu fara da window, Control S to save. Tab to go to edit mode, mu je kan edge select, mai alt mai clicking akan wannan. Alt zai zaga mana duk inda wannan edge din yake tabo shi. Shift alt mu danna wannan, shift alt mu danna wannan, sai shift alt mu zo mu danna, ko shift mu danna wannan da wannan da wannan. Shift D to duplicate, right click to paste, P to separate by selection, tab to go to object mode. Yanzu ana za mu ga muna da mun ƙara yawan object ɗinmu da ke nan gurin. Muna da wannan main, muna da kuma wanda muka ciro ya zama main 001 a matsayin in na click an za mu ga na clicking akan shi a matsayin windows. Wannan ramin ɗin shi daga baya. So tab to go to edit mode, koma kan vertex select. Akwai vertex anan wanda bana buƙatar shi, zan ce X discover vertex, sai na clicking akan wannan vertex, na sa E to extrude on X, EX, har sai ya yi clipping saboda akwai clipping. So me za mu fara? Wannan ma akwai vertex a nan, bari na clicking akan su biyu, X discover vertex, tab to go to edit mode. Wannan mesh din har yanzu akwai vertex da yawa a cikin shi. Tab to go to edit mode. Duk yadda za ka yi sai ka tabbata kana rage vertex da ke kan mesh. Idan ba haka ba, aikin ka zai dinga slow a cikin Blender. So bari mu gani. In na koma kan edge select, na zo dan ga a nan gurin ga wasu edge, akwai wannan edge din, akwai wannan, shift na wannan, wannan ma duka ba shi da amfani. Kai, ga su mesh, tunda nan ba abin da zamu da shi duka, zamu mu goge wa'annan. X discover edge, gashi nan duk na salame su. Nan baya ya zama plane. In ga damar ka goge wannan fuska ma, amma mu bar shi haka saboda mu gane kamar tsayin inda window mai fara. So wannan shine dabara yadda ake rage vertex a aiki. Ba a so vertex su dinga yin yawa a aiki. So in na koma ran yanzu ya koma 120, 124 vertices. So abin da mu fara shine mai clicking akan dai wannan ɓangaren main to tab to edit mode, koma kan wireframe, mai selecting wannan fuskokin, E to extrude on Y, sai mu sa point 1, enter. Edge select everything, sorry, yes, za mu yin haka. Amma yanzu mu koma kan wireframe, mu selecting iya wa'annan banda nan gefen. 3, mu koma kan right orthographic view, GY mai grabbing on Y, rabi ya fito ciki, rabi ya koma waje. Da shi da mu frame na window. Sai mu koma tab to go to object mode, mu koma kan solid view. Still mu koma kan wannan window na gefen nan, tab to go to edit mode, mu koma kan wireframe, mu selecting wannan faces din, E X point 1. Da muna kan wasu solid view mu gan shi ya fito haka, sun yi haka. Sai mu selecting ɗin su, shift Z, mu koma kan wireframe, mu koma kan front orthographic view ta hanyar na 1 GX, rabi ya shiga ciki, rabi ya fito waje. In na koma kan wireframe zan ga haka. Wato.
Wato na kuma kan wireframe zan ga rabi ya shiga ciki, rabi ya fito waje. So bari na zo na ƙara GX, sai tashi chip da chip, rabi ya fito waje, rabi ya kuma waje. So abin da na fara yi shine mai na S, select everything, P to separate, mu raba su by me, by loose parts. To objects sun karu from nine objects. We have nine objects, 1, 2, 3, 4. Ba sai na irga ba, muka zo nan gurin ma mu gansu sun kai nine objects. Main ɗin ya mai da yawa. To yanzu na clicking akan wannan, dan ya zama da shi ya koma name ɗin shi ya koma misali do. Oh, ina kan Larabci do. Da clicking akan wannan, na mai ɗin shi mai da shi F window, wato front window. Clicking akan wannan, mai da shi ya koma side, ba yana da side ɗin ba, S window, S window. Na clicking akan wannan, na double click anan, na mai da shi ya koma S window 2, ya koma window 2, window na biyu. So yanzu ga ina kowane na yi renaming din shi, sun tashi daga jiki. To na clicking akan front window, mirror ne, kara manta. Idan ka zo nan gurin kai clicking akan wannan, kace G, wancan mara ga yana saboda mirror ne. To S, select everything, tunda ina shi kadai ne dama object mai zaman kanshi. A ran je kan modifier properties ne, clicking akan nan dan solidify. Kada manta ga modifier nan gurin wannan spanner, spanner is spanner, yes, ah, spanner ce wannan. Anyway, kuma menene dai, a nan I clicking akan a solidify. Solidify zai ba mu thickness, modifier ne da ke baka thickness akan aiki. So idan muka kalli ɓangaren nan, zamu ga scale ɗinmu ya ɓaci. Wato Blender yana iya fahimta idan ka ce wannan mouse ɗin misali girman shi kamar haka ne. So Blender kan iya gane cewa wannan mouse ɗin girman shi kamar haka ne. To idan misali na ƙara masa girma, Blender zai dinga fahimta cewa wannan mouse ɗin ka ƙara masa girma, har sai ka yi applying scale ɗin. Shine ta hanyar da Control A to apply scale, ya dawo 1 1. To ka tabbata ko da yaushe aikin ka na kan 1 1. So da muka koma kan 1 1, za mu ga gashi na samu thickness akan wannan abin. Bari ɗan ƙasa da mirror, za mu ga is 0.01 meter. 0.01 meters, 1 centimeter, 1 centimeter. Kaurin window 1 centimeter is too bad. A bar shi a 5 centimeter, 5 cm, yes. Sai mana na clip even thick. Gashi nan ya even thick. Yawwa, kaurin window nan aka ko ci ko ta waje is okay. Gashi nan dan fito wanda. So me kun a ce mai clicking akan wannan, mai clicking akan wannan, mai clicking akan wannan, mu je mu masa aikin nan. Akwai dabara da zan yi, amma kafin na yi, tab to go to edit mode. Idan muka kalli wannan aikin, zamu ga solidify din da ya tashi ya turo mesh din ne cikin gidan. Asalin mesh din ga fuskar shi nan. Kana manta fa yanzu wannan abin normal face ne fa, normal face ne. Amma me da ya tashi solidify, bari gwada ƙara ina rage maka me yake faruwa. Za ka yi ta ciki, gashi nan a normal ɗin ka minus kuma ta waje. Control Z ne undo, Control Z, Control Z. Oh my God, me nake haka? Clicking akan shi, mai da shi ya koma 0.5. Control A to apply a scale, yes. So ina so mai da shi ne ya koma faces ɗin ta ciki, sai turo min shi da wato mesh yana da front face, yana da kuma back face. Za ka yi gane haka ta hanyar idan ka je kai clicking a nan sama, za ka ga face orientation. In ga nan face orientation za blue, wato da yana ga ja shine ciki, da inda ka ga blue shine waje. To yanzu wannan mesh ɗin, tap to go to edit mode, ga fuskar shi nan a nan gurin. Ka'ida ga zai zama in ka je ta cikin nan, zai na ma ga inda, ga yadda yake nan. Nan duka ja ne. So 8 select everything. Okay, solid view, 8 select everything. Sorry, oh, I don't know why ne fa taɓa ni. 8 select everything, sai mu danna Alt N, za mu ga recalculate inside. Wato gashi nan ya recalculating. Bari mu kashe wannan face orientation din. Za mu ga ya yi recalculating, ya mayar da face din ya koma nan, fitowar ta koma waje. So wannan shine zai sa a window na zame da nake so. To na clicking akan wannan window, shift danna wannan, shift danna door, shift danna wannan ƙarshe, shine zai zama dukkan su daga orange, amma shi ya zama mai dan haske. To me shine active element. Control L to link, copy modifier. Gashi ne ya copy din duka modifier da ke jiki ya sa musu. Amma me wannan gashi nan ya wani luci saboda menene? Scale din shi muka taba akwai problem a scale. To Control A to apply a scale, zai da daidai. Wannan ma Control A to apply a scale, wannan ma Control A to apply a scale, ya kawo 1 1.
To da ya haka za mu ga mun samar da frame na ƙofa da kuma windows a cikin wannan gidan namu. So next thing is za mu yi apply ɗin wannan modifiers ɗin. To mu clicking akan wannan, shift mu danna wannan, mu clicking akan wannan, mu je kan modifier properties, mu apply ɗin bool solidify, apply. Yanzu na ce apply, za mu ga ya zama mesh mai zaman kanshi. Mesh ɗin da yake da nan za ka taɓa nan, ka gani, G to grab, za ka taɓa nan gefen, za ka taɓa sama, za ka taɓa ƙasa. Mesh ne kawai mai zaman kanshi. Yanzu wannan kai clicking akan shi. Amma wanda bai wannan da bai mai apply ɗin shi ba ya yake? Za ga an kai danna A to select everything, iya nan za ka gani, saboda kawai boolean ɗin ba apply ɗin shi ba. So Control A to apply. In ka je kan nan ne clicking akan wannan, Control A akan nan ne applying, ne clicking akan ƙofa, Control A to apply ne applying. To duka sun zama mesh masu zama kansu, kuma sun ƙara mana yawan vertices. The next thing is wannan window ya kamata a sa masa ɗan ƙarfin window da ake so. Na mu basic da wannan kamar frame ne na muka yi na ƙofa da window. Mai clicking akan wannan, tab to go to edit mode, edit, select everything, shift C, shift S, sorry, cursor to selected, wato 3D cursor dawo inda na yi selecting. Shift A to add a plane. Ba a ƙara mesh akan edit mode, amma wannan kanan zan ƙara. Akan object mode ake ƙara mesh. Dalili ko shine dan su zo daban-daban. Yanzu ne haka, shift A to add a cube, na sa cube, S to scale, wannan daban, wannan daban. To bari goge shi. Amma idan ina kan edit mode nace shift A to add a cube, wato ya zo ne a haɗe, gashi kuma ya min mirror a can ɓangaren. Dalilin da na sa kenan akan edit mode. So rarrage masa girma sosai. SZ ya yi luti. One to go to front orthographic view, S to scale, SZ to scale on Z, kuma kan wireframe kamar haka yayi. Shift D to duplicate, right click and add shi, RX RY ne grabbing ne rotation shi on Y 90 degree, sai na zoom in dan saba su, na ce GY idan yi bayar da shi kamar haka, tab to what object mode. Na samar da window. Sai wannan shi ma na zo kan shi, tab to go to edit mode, edit, select everything, shift S, cursor to selected, shift A to add a cube. Ko kuma wannan bari mu masa shi daban saboda mu gane bambancin me yasa ne haka. Wannan zan masa shi akan object mode. To shift A to add a cube, bai mirror ba saboda ina kan object mode. Mu rage masa girma ya koma kamar 5 cm, amma shi wannan 3. Mu koma right orthographic view, S to scale on Y, wannan shigar da shi kamar haka. Shi wannan saboda siririn window ne kawai za mu yi divide ɗin shi ne gida biyu. So ya za a ina so ya dawo ya dinga mirror a nan gurin? Hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko, bari na ba mu bayani akan wa'annan windunan guda biyu. A raka ya tsawa na gama sai kai. Hanya ta farko shine zan iya zuwa na clicking akan wannan, tab to go to edit mode, na dawo 3D ko shift S, na dawo shi nan, in zo ne haka, shift D to duplicate, shift S selected to cursor. Abinda ne selection ya koma zuwa kan cursor. Na samar da guda biyu. So bari mu ga method mai sauƙi ya za mu mai mirror. Hanya ta farko shine idan kai clicking akan wannan, kai clicking akan active element, shift kenan wannan, ka ce Control J to join, har ya iso na yi join din shi. Tunda na join din shi, na join, in ka tashi da ka join din abu, sai ka join din shi da abin da yake da wasu properties, to zai ɗauki wannan property din. Hanya ta biyu kuma dan ya zo na clicking akan wannan abin da danna masa kawai mirror modifier. Idan ka ce masa mirror modifier, ina mirror take? Ina ke? Me da bai zan mirror ba? Da yin bai zan mirror ba shine akwai abin da kira da object origin. Object origin gashi na shine orange din digon nan a nan gurin. Wato sai misali wannan keyboard din da muke, wannan mouse din, idan object origin din shi yana nan gurin, tsakiyar gurin notin nan, so dan na yi mirror zai sama naka. Amma idan yana nan gurin, so object origin din shi yana kan nan, sai sa bare zama ba. Na ce tab to go to edit mode ne. Yanzu misali na ce GX, na yi grabbing din shi, gashi nan yana yi ba gefe. So daga origin din na tsakiya ana ganin shi. So right click in ajiye shi. So mu je mu kalli location ɗinsa, ba daidai yake ba. Control A to apply location. Pap, ya koma can, saboda yanzu ga inda origin din shi nan ya nan. Tunda yana nan gurin, zai mirror din shi zuwa nan, zuwa nan. Wannan is long process. Mu kashe mirror modifier, mai clicking akan shift, mu danna active element din mu, Control J to join. Wannan shine easiest method na samar da wannan window na. Wow, kai 3D artist an fara aiki a cikin gidan nan. Za mu zo wannan cikin gidan, za mu zo masa aikin da ya dace.
So before mu ci gaba, abin da rage me ya rage ne a nan gurin shine glass. Wannan aka samu haka a Najeriya muke, ko aka ce a Najeriya muke ba su hauka, sai a samu wani zai shige ta cikin window nan. Za mu sa glass. To mai clicking akan wannan window, mai H to hide, mai clicking akan wannan H to hide, mai clicking on H to hide, tab to go to edit mode. Sai mu zo mu ƙara selecting din wannan da H select, alt mu danna wannan F to fill, P to separate by selection. Yanzu muna da glass. Mu da nan ma mu zo mu clicking akan alt F to fill, P to separate by selection. Mu da mu ƙara clicking akan wannan, mu koma edit mode, alt F to fill, P to separate selection, tab to go to edit mode, object mode, sorry. Za mu ga mun sa glass. Saura ƙofa ita ma din. Ƙofa kuma ba zai mai filling ba, bari na hayin wani H. Abin da sa ba mai filling ba saboda akwai mirror a tsakiyar nan gurin. Sai dai kawai mu dabara da zamu wajen yin ƙofa shine mu yi selecting din wannan da wannan, mu ce E to extrude, zai clipping. Sai mu koma kan face select, mu selecting wannan face da wannan, mu danna P to separate by selection. So wannan is mirror. In na koma kan edit mode akan shi, na koma kan edge select vertices, na aka ranga mirror ne. To zan je ne apply din mirror din, tab to go to object mode. Ba apply din modifier akan edit mode, sai na je na control A a nan gurin. So na apply din yanzu wannan modifier. So vertices sun yawa da selection wani edge din da na karkatan nan, X discover edges, na sallame su. Na samu plane wanda yake da kawai four vertices, ɗaya anan, ɗaya anan, ɗaya anan, ɗaya anan. Alt H to unhide everything, control S to save. Mun samar da glass. So abin da zamu yi shine kafin na fita, bari na yi chimney. Chimney shine wannan abin da ake yin shi. Wannan cursor in 3D cursor yana nan gurin. Shift C, cursor to world origin, cursor to the world origin, ya kuma tsakiyar duniya. Abin da zan yi a nan gurin shine chimney, kamar da na faɗa. So 7 to go to top orthographic view, na zo na right click da shift da right click, na sa 3D cursor ya koma nan gurin, ko kuma in danna T in ɗauko shi in kashi shi, ɗaya ne. Chimney ana yin shi ne a gidajen, yawanci irin wannan gidajen da muke ganin su kamar cottage, ana yin su ne a bayan gari, mostly for shakata. Idan kana so zaka tafi irin bayan gari inda kuma akwai sanyi, kamar ɓangaren Najeriya, kamar ɓangaren irin Jos haka, garin irin wannan guraren suna da sanyi sosai. So ana buƙatar ka dinga hura wuta a cikin ɗaki. To amma ɗakin ai hayaƙi zai kumshe ɗakin. So amfanin shi shine ta cikin ka hura wuta, hayaƙin zai fita sama. To shift A, bari mu sa cube a nan gurin. Ya yi girma, mai da shi 1 duka, kuma 1. Sai tab to go to front orthographic view, GZ nan da shi kamar nan, S to scale, SZ kenan ko dan tsaye da shi, GZ na dan yi sama da shi kamar haka, ya dai maka kamar daidai kwanan naka, ko in ya fi kwanan ma no problem, GZ. So yanzu wannan ka'ida a ginance, in ka shiga cikin gidan, ana yin shi ne har ƙasa. Ina yake ne? Ya bai leko ba? Okay, bai leko ba saboda bai shigo ta nan gurin ba, yana cikin kwano ne. In na shiga cikin kwano zan gan shi. So in kai shi a ƙasa, idan ka zo ka ɗan huda nan gurin haka, ka hura wuta a nan, zaka ji ɗumi zai ɗau zafi ɗakin naka, amma hayaƙin naka zai dinga fita saman nan gurin. So wannan shine da ake yin chimney a cikin Blender, amma ya ɗan yi baya sosai. GY kashi kamar nan, tab to go to edit mode, click akan face select and click wannan face din, then na I to insert face, sa wani sabon face kamar haka. Sai E to extrude on Z, ya shige ciki. Koma kan wireframe, one to go to front orthographic view, ya dan shiga ciki je kamar haka. Da misali za mu gidan a cikin shi ne, to za mu tabbatar da mai wannan abin. So chimney din mu gashi nan mun huda saman shi, wanda a next part za mu ci gaba da inda yake. Next thing is door handle, hannun ƙofa. Wannan ƙofa ma ban gama ita ba gabaki ɗaya. So mi danna tilde key, yau muka fara amfani da shi. Amfanin shi ne ko da misali kayi nisa, har kayi nisan da aikin ka bace, ya bata. To ba a haka, akwai hanya mai sauƙi da ake yi a gano inda yake. Idan misali ina da outliner, ina neman front, ina neman door, front window, ina neman door, ina door take? Ga door. To tilde key, view selected, wato ya ja aka zo abin da kai selected. Ina click akan shi har kan shi duk inda yake. Ina click akan wannan tilde key, zai kawo kan shi. Akwai kuma wani kalan view din da idan muka dana question mark da dinga fito mai da shi, wanda zan yi bayani akan shi, toggle view zan yi bayani akan shi next. So za mu zo kan ƙofa, mu danna tilde key, view selected. Dan fara aiki akan ƙofa, na hiding din door frame, H na bar iya ƙofar. Tab to go to edit mode, Control R to add a loop cut a tsaye, Control R, add a loop cut a karkace. Ana gani? Yanzu ne clicking a daidai kan wannan, Shift S, cursor to select it. Tab to go to edit mode, Control Shift A to add UV sphere. Ina so zan yi hannun ƙofa ne, so UV sphere, irin wannan hannun ƙofa ɗin round ɗin nan, UV sphere zai fi kusa da shi. Ina clicking akan shi, RX ko kuma RX 90 degree, S to scale, S to scale, front yayi gefe sosai, G X, S to scale, kamar haka yi. To tilt key je kan shi, G Y ne grab ɗin shi on Y. Tab to go to edit mode, koma kan wireframe, Z in koma kan wireframe. Sai yanzu ne selection ɗin wannan face ɗin na ba 3, in koma 3 right orthographic view, clicking akan wannan, E to extrude, S Y to scale on Y 0, ya flat. Tab to go to object mode, G Y in ƙara grabbing ɗin shi on Y. Gashi na yi, amma kuma ya kamata a ce ya zama smooth, ya ɗan yi, ya yi tsayi hannu. Gashi na ya kamata a ce ya smooth. Right click, shaded smooth. Shaded smooth ya ɓaci, gashi nan yana yin wani kala kala. Dalili ko shine a Blender yana calculating ɗin vertex da ke kan nan gurin. Bari na zoom mu gani. Idan na zoom na zo kan nan gurin, za mu ga wasu ɗigo-ɗigo a nan, wanda su ne vertex da ke kan abu nan. To mu je mu sa modifier da kiran shi da sub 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 solidify modifier, subdivision surface modifier. Wato abin da yake shine yana ƙara yana subdivision surface modifier yana calculating ɗin vertices da ke jikin abu ne, sai times ɗin su gida biyu. In na je nan haka na ƙara shi, ga ƙara laushi. So haka wani yayi karye yawa. Tab to go to edit mode, Control R sa loop cut a nan gurin saboda na zan samu dan sharp edge a nan. Control R in sa loop cut ɗin da ɗan yi ciki da shi. Tab to go to object mode. Wannan is okay, mun yi hannun ƙofa. So Alt H ne on hiding everything, za mu ga door frame ya dawo. So I think anan ya kamata mu tsaya a wannan part. Mun yi basic model na mun fara basic model na gida, Shift C mai da cursor to world origin, wanda idan muka shiga next part za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma before mu fita daga cikin wannan bidiyon, bari mu creating collections mu sa aikin mu a ciki. Number one, muna da window nan na gaba. Na clicking akan window, na clicking Shift danna glass din, clicking akan wannan, Shift danna glass din, M to create a new collection, front window, front window. Okay, so za mu ga mun masa collection a nan ƙasa. Ga collection ɗin nan, wanda kana dama ka je ka hide ɗin collection ɗin front window, ko kuma ma ka sallame shi duka tafi. In ka haka ka ta kore shi ma duka kenan ya tafi. Shine amfanin wannan ɗan box ɗin. In ka haka kaga aikin ka baka so ya dinga nauyi sosai, za ka iya hide ɗin shi tafi duka. To ran da shi sai clicking akan wannan, Shift nan na wannan, click akan wannan, Shift dan na wannan, M na sa su a cikin side window. Ba ka space nan window, dan na okay, ga side window. Sai na clicking akan door, na clicking akan frame da wannan da hannun, M in sa su a new collection, sa door, na sa su a cikin door. Sai me? Sai gidan, shift da floor, shift da wannan ginin na kwano, shift da chimney, M na sa su a cikin main. So yanzu aiki na gashi na yi divide ɗin shi professionally. In da aka yi aikin ka dinga divide ɗin shi professionally, collections ne kawai. Idan na ga dama zan ce to bari na kashe front window, in kashe side window, in kashe door, bar iya main, aiki akan main. In ga na kuma dan ya zo an ce bari in kashe main, in buɗe iya front window, akwai aikin da nake so zan yi akan shi ne, focusing akan front window ta aiki da shi. So wannan shine yadda professionals suke organizing aikin su a cikin Blender. So I think wannan shine duka, wannan shine abin da zamu yi a cikin wannan part na part 2, wanda mu fahimci basic modeling, fundamentals of 3D modeling ta hanyar haɗa wannan gidan. Special thanks to Skills Factor Hub da suka ɗauki nauyin wannan course for free.
Wanda dama ce ga dukkanin wani mai jin yaren Hausa faɗin duniya ya shigo cikin 3D world shi ma ɗin a dama da shi. Idan kai sabo na cikin wannan channel, ka danna mana alamar subscribe da kuma like don samun sababbin videos da suka shafi skills daban-daban, tun daga kan graphic design, video editing, UI UX, web development, UI UX da ma sauransu da yawa. Mu haɗu a video na gaba. Bye.